Muna a suratu Safat, inda muka taso bayani akan aya ta 75. Darussan da ke cikin wannan ayar ta 75 har zuwa aya ta 82, irin darussan da muke koyo a ciki, wanda gabaki ɗaya muna iya cewa waɗannan ayoyin sun zo ne da ƙisar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a dunkule. Ƙisar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a dunkule, wanda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine uban mutane bancin wucewar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, domin mun san dukkanin mutane asalinmu daga Annabi Adam ne. Bayan Annabi Nuhu ya yi roƙo, an yi ruwan tufan, aka halakar da duniya, face shi da kuma 'yan mutane ƙalilan da suka rayu tare da shi, waɗanda suka yi addinin Musulunci tare da shi, wanda idan muka fitar za mu tarar da cewa ashe duniya ta sake tsukewa a wannan lokacin. Mutanen da suke rayuwa yanzu a doron ƙasa, dukkaninmu mun fito ne daga zuriyar waɗancan mutanen da suke tare da Annabi Nuhu da shi kanshi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Akwai hadisin da Imamul Haithami ya zo da shi a littafin Majma'uz Zawa'id a juz'in farko, shafi na 193. Duk da yake hadisin an yi maganganu da dama a ciki, amma ba mamaki hadisin ya taka martabar hadisi hasan, domin akwai wasu daga cikin mazaizan hadisin waɗanda aka yi suka dangane da su. Akwai Muhammad ɗan Yazid ɗan Sinan, wanda malamai sun yi suka ƙwarai, wasu kuma sun yaba. Bisa ga wannan hadisin, idan har ya inganta ko kuma ya kai martaba ta hasan, za mu samu cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci Annabi Nuhu da samun ‘ya'ya. Ɗayan ana kiran shi Samu, ɗaya ana kiran shi Hamu, ɗayan kuma ana kiran shi Yafis. Wannan Samu ɗin sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya cikin tsatson shiga baki ɗaya jins ne na ƙabilar Larabawa. Aka yi mutation na jins nashi, aka gyarar da su suka koma masu fitar da mutane, amma masu fata, masu launin fata irin ta Larabawa. Fawuli da lisam al'arabu wal faris wal rum. Aka haifan masam Larabawa da Farisawa da kuma Rumawa, ma'ana dai mutanen Middle East su ne ‘ya'yan Samu. Allah Maɗaukakin Sarki ya jefa a cikin tsatson Hamu shi kuma wani launi na mutane na daban wanda yake ba irin na wannan Samu ɗin ba. Aka jefa Ƙibɗawa da Barbar da kuma mutanen Sudan, wato baƙar fata. Za mu samu baƙar fata da kuma waɗanda suke Larabawa amma ba na asali ba, babbaƙun Larabawa da makamantansu dai duka ƙarƙashin Hamu ne. Shi ko ya fi su sai aka sanya Yajuji da Majuju cikin shi. Ashe kun ga Yajuji da Majuju cikin ɗayan Adam ne ko? Yajuji wa Majuj min waladi Adam, kamar yadda malaman Musulunci suke tabbatarwa. Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani ya tabbatar da haka a littafin Fathul Bari. Haka ma Imamun Nawawi, duk da yake shi ya ƙara wata magana garibiya banda haka, amma dai kuma ya tabbatar da haka a littafin Sharhin Muslim wanda yi Alminhaju ala Sahihi Muslim. Don haka ashe iyayen mutane ko kuma wanda ke ba uba ga dukkanin ƙabilun duniya shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Yana da ɗan ɗa wanda ake kira Samu, wanda shine asalin Larabawa.
Yana da ɗan ɗa wanda ake kira Hamu, wanda shine asalin baƙar fata. Sa'an yana da ɗan ɗa wanda ake kira Yafis, wanda shine asalin Ya'juj da Ma'ajuj. Idan mun ce Yajuj da Majuj, muna nufin mutanen Turai, su ne Yajuj da Majuj, da kuma Turkawa. Kamar yadda na yi bayani mai tsawo a shekarun da suka gabata lokacin tafsirinmu na Isra, da ma wani ƙasar na karatu da muka yi shekarar da ta gabata, muna gabatar da bayani akan Ya'juj da Majuj ɗin. To sai gashi malaman evolution na zamani su kuma sun zo da bayanai waɗanda babu mamaki sun saba ma wannan. Duk da yake harkan evolution ɗin ya kamata a ɗauko ta tun daga farko domin a feɗe a gane cewa abin da yake cikin Ƙur'ani shine gaskiya. A ainihin ɓangaren kimiyya ta harkar rayuwa, abin da ake kira biology, akwai wani sashi na musamman da aka ware. Wannan sashi ana kiran shi sashe na evolution, wato binciken irin canje-canjen da halittu suka samu tun farkon zamani har zuwa ƙarshen zamani. Shin haka ɗan adam yake a can da koko ya canza? Wanda ƙarƙashin wannan evolution wani lokaci akan soka da asalin halitta, duk da yake ba bagiranta ba ne, asalin halitta bai cikin evolution, amma kuma da yawan lokuta akan tattauna asalin halittu a ƙarƙashin ɓangaren evolution ɗin. To a cikin binciken da aka gabatar dangane da asalin halittu, wanda aka tato daga kowane ɓangare na duniya, an samu cewa mutanen da suka wuce kowa na da nashi tsokaci da ya dangane da menene asalin rayuwa a doron ƙasa, sa'an nan waɗanne canje-canje ne rayuwa ta samu daga lokacin da aka halicce ta har zuwa wannan lokacin da nake magana. Na farko aka samu theories of supernatural creation, waɗanda suka ce lallai halittu duka Allah ya halicce su. Babu shakka a zamanin da suka shuɗe akwai masu wannan fahimtar, wanda daga ciki akwai manyan addinai na duniya kamar addinin Christianity, duka sun yarda da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. Sai dai su Kiristoci a nasu lissafin, kamar yadda wani babban malamin coci da ake kira Archbishop Usha ya gabatar, ya ce duniya Allah Maɗaukakin sarki ya fara halittar ta ne 1 ga watan Oktoba, ƙarfe 9 na safe. Sa'an nan ya ƙara halittar ta 23 ga watan Oktoba. Duniya Allah Maɗaukakin sarki ya fara halittar ta ne 1 ga watan Oktoba, ya kammala halittar ta tare da ɗan Adam a 23 ga watan Oktoba. Domin ita karan kanta jikin na duniya, kamar yadda yake tabbatarwa, ɗai aka fara halittar shi aka gama takwas, ɗai aka fara aka gama bakwai, kwanaki 6 kenan. Sa'an nan aka ci gaba da halittar wasu halittu da suke doron ƙasa, wanda ɗan adam shine na ƙarshe. An kammala da ɗan adam a ranar 23 ga watan Oktoba. Ashe 1 ga watan Oktoba da ake independence na Najeriya, ashe hadda na duniya ana yi gaba ɗaya kenan. Ya yi wannan lissafin ne ta amfani da wata sura a cikin Bible wadda ake kira Genesis. Waɗannan begotten na cikin Genesis ɗin suna ya haɗa ya tara da irin kuma hikima da ilimin da ke gare shi a cikin coci, ya fito da wannan binciken, wanda ya ce duka wannan gabaki ɗaya bai wuce shekaru 6,000 ba. Bi ma'ana halittar duniya da halittar ɗan adam duka ba a zarce shekara 6,000 ba.
Sai malaman kimiyyar suka ce a'a, lalle abin da aka gano na bincike, archaeological dating, ya nuna cewa a shekaru 6,000 da suka shuɗe a ƙasar Egypt, wannan Misra da take cikin Afirka, mutanen har sun waye. Waɗannan pyramids da muke gani a cikin Egypt, akwai waɗanda har an gina su shekaru 6,000 da suka wuce. Don haka wannan ba shine asalin duniya ba. Aka samu wasu masu addini a ƙasar China suka ce asalin halitta wani ne wanda ba a san wanda ya halicce shi ba, wanda suke kira Fanku, shi ne ya halicci mutane. Shi ma kan shi mutuwa ya yi, ya zo sai tarar da duniya duka dutse ce gaba ɗai, sama da ƙasa game suke. Sai ya ɗauki adda da gatari ya riƙa sara yana fitar da duniya. To gabani ya gama fitar da duniya, wahala ta buge shi, sai ya faɗi ya mutu. Inda bai yi da fitarwa ne ba, ya fito sumul sumul, nan ne kake ganin manyan duwar wasu da kuma kware da tudu. Da ya mutu sai ƙuda suka ci naman shi. Ƙudan da suka ci naman shi sai suka zama mutane. Ruwan jikin shi suka tsaye cikin ƙasa suka koma gulabe. Man jikin shi ya tsaye cikin ƙasa ya koma fetur. Naman jikin shi kuma ya ida kokkomawa wasu manyan halittu da muke iya gani a doron ƙasa. Wannan shi ma dai aka ce bai wuce tatsuniyan gizo da koke ba. To sai ga addinin Musulunci. A cikin addinin Musulunci Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labari, ya ce ya halicci Annabi Adam ne. Gabanin halittar Annabi Adam kuma sai da ya halicci ƙasa. Wannan ƙasar ya halicce ta ne fi sittati ayyam, wanda kamar yadda na saba lissafawa, kwanaki 6 a farkon duniya ba daidai suke da kwanaki 6 na yanzu ba. Kwanaki 6 na wancan lokacin, idan aka fassara su bisa ga kwanakin da ake kira universal time, za su tashi shekara biliyan 16 da ƙari na wanga lokacin da muke rayuwa. Bayan an yi amfani da ilimin kimiyya, wanda wani malamin kimiyya wanda ake kira the greatest scientist of this century, Albert Einstein, wanda ya gabatar, sai aka gano kwanakin nan shida suna daidai da shekara biliyan 16 na yanzu. Wanda kuma sai ga Big Bang, an zo an yi bincike, an yi archaeological dating, an ɗauki the oldest rock on the earth, an auna shekarun shi, sai aka ga tashi shekara biliyan 16 ɗin nan dai zuwa biliyan 17. Aka tabbatar da cewa lalle the creation of universe ga baki ɗaya ya faru ne fi sittati ayyamin ɗin nan da Qur'ani ya faɗi. Sai dai wannan doron na ƙasa kuma an halicce shi ne shekara biliyan 5 da miliyan 500 da suka wuce. To amma dai ga baki ɗaya da sama har ƙasan da ko ina idan an game, shekaru biliyan 16 ne da 'yan ƙari, tsawon shekarun halitta kenan. Wanda wannan is compatible kenan with what is in the Holy Quran, ya yi daidai da abin da aka zo da shi a cikin Alkur'ani mai girma. Mutum na farko da aka halitta a cikin duniya shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Abul Bashar, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari. Ya ce khalaqallahu Adama hina khalaqahu. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adam lokacin da ya halicce shi, wa tuluhu sittuna zira'an, alhalin kasancewar tsawon shi yana zira'i 60 ne, zira'i ɗaiɗaiɗai har zira'i 60. Kun ga ashe ga Musulunci ma akwai evolution, rayuwa halitta ta canza daga babba zuwa ƙarama ko? Wannan shine Islamic evolution. Sun maƙala, sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mishi izhab fasallim ala ula'ikan nafri minal mala'ika, ka je ka yi sallama ga waccan jama'a ta mala'iku, fastami ma yuhayyunaka bihi, sai ka ji abin da Za su gayar da kai da shi. Duk abin da ka ji sun gayar da kai, to fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu zuriyatika, shine sallamanka kuma shine sallaman zuriyanka. Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya je samu mala'iku ya ce musu assalamu alaikum, aminci Allah ya tabbata gare ku. Fakalu, su ma suka ce mishi assalamu alaika wa rahmatullah, aminci Allah ya tabbata gare ka da rahamar Allah. Sai suka ƙara mishi wa rahmatullahi ko? Wannan hadisi Imamul Bukhari ya ruwaito shi a littafin shi na sahih, hadisi mai lamba 3326. To ana abin dubi tsawon da aka halicci annabi Adam da shi. A wata ruwayan annabi ya nuna cewa fa ma za da khalqu tanqusu ila al'ana, rayuwa bata gushe ba tana rage girma zuwa yanzu. Wannan rage girman da rayuwa ke yi a hankali a hankali ga ilimin biology shi ake kira evolution. Don haka musulunci ma ya nuna cewa evolution ya samu faruwa, akwai evolution. To sai dai kuma babu evolution irin na su Darwin's, wanda za a ce mutum asalin shi daga ice ne, icen nan ya koma kaza, kazan ne ya koma kaza, har ya dawo biri ya dawo dan adam. Wanda wannan babu shakka tatsuniya ce ta gizo da koki shi ma, kamar yadda za mu fasa shi a yanzu insha Allahu ta'ala. To lokacin da Allah maɗaukin sarki ya halicci annabi Adam, ya ce je wajen mala'iku ya musu sallama ko? Aka ce ita ce sallamar ka da ta zuriyar ka ya kai annabi Adam ga baki ɗayan ku har zuwa yinin kiyama. To ya kai can mu sai gashi yanzu kuma mun hurhurar da wannan sallamar. Tahiyyatun min indillahi mubarakatun tayyiba. Sai gashi yanzu idan aka buga waya na ɗauka sai in ce hello ko baki assalamu alaikum, wanda ya zama muna ɗabi'a. To kun ga sallamar da aka yi ma annabi Adam, wadda ita ce sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce assalamu alaikum. Idan ka ce hello, sunnar wace ce hake yi? Sunnar wa kake yi idan ka ce hello? Wallahi wani bakanike da shi ya fara cewa hello. Don haka sunnar kanikawa ce kake yi. Alexander Graham Bell wani bakaniken telefon ne wanda ake kira Alexander Graham Bell, shi ya fara buɗe baki ya ce hello. In yana gyaran telefon ya ji ya gyaru ko bai gyaru ba sai ya ce hello, saboda bai san abin da zai ce ba. To shi ne fa da yawa daga cikin mutane suka ɗauka yau suka ce mun zaɓi sunnar Graham Bell mun yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka kun ga ashe banda 'yan sunna akwai 'yan Graham Bell ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To rayuwa bata gushe ba har aka kawo lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda yake tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu ƙarni 10 ne. Sai dai ƙarnin nan Allah kaɗai ya san tsawon shekarun da suke cike shi. Mutanen sun fi mu girma kuma sun fi mu tsawon shekaru, saboda bancin ma an kawo lokacin Annabi Nuhu, a lokacin mutum na iya shekara 1000 ko fiye da 1000 a raye ko? Wanda a shi evolution ɗin da ya faru banda canjin ƙira halittar jiki, akwai evolution kuma na biyu na lifespan, tsawon shekaru. Wanda mu an cimma wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a'maru ummati 60 aw 70, shekarun al'ummata 60 ne ko 70. Kaɗan ne daga cikinsu suke tsallake wannan gwargwadon na 60 zuwa 70. Shi ko Annabi Nuhu shekara 950 yana wa'azi. Gabani ya fara wa'azin shekarar shi nawa? Sannan bancin ya yi wa'azin an halakar da duniya kuma an gama ruwan dufana, ya tsaya ya ci gaba da rayuwa a doron ƙasa shekara nawa ya ƙara? Sai ka aza su bisa 950 ka gani. Kun ga ashe lokacin mutane na da tsawon rayuwa. Shi kan shi Annabi Adam alaihi salatu wassalam da Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi, ya ba shi tsawon shekara ɗaiɗaya har shekara 1000 ne.
Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bugi tsatson Annabi Adam, dukkanin zuri'ar da Annabi Adam zai haifa ta fito daga cikin tsatson shi. Aka gwada ma Annabi Adam, ka ga 'ya'yanka nan. Ko da ya duba sai ga cikin waɗannan ƙwayoyin halittan, waɗannan genes ɗin, sai ga wani mai walƙiya haka yana ta ƙyalƙyali. Ya ce, ya Ubangiji, kuma wannan wanne ne? Sai aka duba, aka Allah maɗaukin sarki ce mai, ai Dawuda ne daga cikin zuriyarka, Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Ya ce, ya Allah, menene tsawon shekarun shi? Ya ce, ai tsawon shekarun shi kaza. Sai ya ji shekarun sun zama yan kaɗan. Sai ce, to cikin nashi shekarun ya ɗibi shekara kaza ya yan mishi, a ƙara mishi. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. To Annabi Adam ya riga san shekara 1000 zai yi. Sai ga gabanin shekaru 1000 su cika, mala'ikin mutuwa ya zo ɗaukar ran shi. Sai ce, a'a, ai lokaci bai cika ba. Ni da zan 1000 yanzu kuma na 940 ne ko da 60, na 940 kuma a ce za a ɗauki raina. Allah Maɗaukakin sarki ya tuna mishi, ce, kai fa kaɗi bi wani ɓangare na shekarunka ka ba ɗan ɗanka Dawuda, ya kuma za ka ce wani abu? Daga nan ne Annabi Adam ya ba da dama mala'ikin mutuwa ya ɗauki ran shi, domin a lokacin mala'ikin idan zai zo, zai zo ya faɗa maka ya zo ɗauka rai. Ko mutane kowa ya san ajalin shi, da ya zo ka san ya cika, za a zo a ɗauki ranka. Akwai ma annabin da mala'ikin mutuwa ya zo ɗaukar ran shi ko? Ya ce, assalamu alaikum. Ya ce, wa alaikum assalam. Ya ce, kai wane ne? Ya ce, mala'ikin mutuwa. Ya ce, me ka zo? Ya ce, ɗaukar ranka. Ya ce, tirka shi. Mala'iki na zuruwa wannan annabin sai kife shi mari, sai da idon shi ya yoye. Mala'ikin ya koma zuwa ga Allah ya ce, ya Allah, ka turo ne ga bawanka wanda fi komi, wanda fi kowa son rayuwa, ga abin da ya faru. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to ka koma ka tambaye shi cewa shekara nawa yake so a bashi. Idan yana so ya samu bakin sa, sai ya aza hannun shi bisa ga gashin shi, inda duk hannun shi ya rufe sai ya kida yawan gashi, an bashi shekaru haka nan. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, to bayan wannan sai me kuma? Aka ce sai mutuwa. Ya ce, to ashe duk guda ne dai, mutuwan ba tsere mata ba, a ɗauki rayuwa ta yanzu ma ya fi mini sauƙi. Domin wanda ya rayu ya ta rayuwa ya tsore ma zai ga kwamko. To kun ga shekarun mutanen farko sun fi yawa bisa ga shekarun mutanen yanzu. To aka samu ɓangare na biyu, su kuma masu bayanin evolution ɗin su ne theories of spontaneous generation, waɗanda mutanen ƙasar China ne da kuma mutanen ƙasar Iraki da wasu daga cikin mutanen ƙasar Egypt, waɗanda sun rayu ne tun kusan shekaru 400 gabanin zuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Suka ce ai asalin abin da ke samar da rayuwa ruɓewar abubuwa. Sai su zo da abinci ruɓaɓɓe sai a aje shi, zuwa jibi sai a ga tsutsa ta fito. Don haka suka ce ko mutane da haka suka samu, wani abu ne ya ruɓe mutane suka fito. So daga babin cikin zamani wanda wasu manyan malaman biology suka gabatar, kamar Francisco Redi mutumin Italiya da kuma Louis Pasteur wanda shine baban ainihin abin nan a microbiology da makamantansu, su Anthony Van wanda sun kai microscope, sai aka gane cewa ashe idan abu ya rube kaga ya fitar da tsutsa ko ya fitar da wani abu, daman kwan tsutsan ne yake ciki, ba wai ruban tashi ta yasa ya fitar da tsutsan ba, kwan tsutsa ne, kuma kwan baka iya ganin shi da ido saboda ƙarancin shi, shine yake ciki. Amma da abin ka samu abincin sai ka dafa shi, kwan tsutsan ya mutu, sai ka sa shi cikin wani wuri gabanin ya sha iska, ka bar shi nan ya daɗe, sai ya shekara ko nawa zai yi ba ga yayi tsutsa ba. Ko kuma a zuba magani wanda ke hana ƙwayakwan tsutsa Su rayu ciki, za ka tarar da cewa ba zai yi tsutsa ba ko shekara nawa ya yi. Don haka aka gane cewa wannan labarin da suke yi ƙarya ne. Aka samu wasu su kuma suka fito suka ce, kai, life has no origin, rayuwa ba ta da farko, haka nan dai kawai take, kuma ba a san inda aka nufa ba, ba wanda ya san inda aka fito ko ba a san inda aka nufa ba, haka dai rayuwa ai ta yi. Aka samu 'yan cosmozoan theory suka fito, su ma suka ba da nasu, suka ce rayuwa ta tsallako ne daga wata duniya ta daban, life arose from other planets. Su ma kansu suka yi nasu soki burutsun, aka gano dai cewa kuskure ne. To sai 'yan biochemical evolution, su ne malaman biology. Da yawa daga cikinsu daga farko sun yi imani, kuma suna da addinai kamar irin su Sir Isaac Newton, wanda ya ce Allah shi ya halitta, babu shakka, kuma shi ya cancanta a bauta ma, yayyabo mai kyau game da al'amarin Ubangiji. Ga sunan scientist da dama waɗanda sun yabo yabo mai kyau ga Allah Maɗaukakin Sarki, duka su yadda da akwai Allah. To ana tafe sai aka samu wasu daga cikinsu waɗanda suke 'yan baya suka fara ganin cewa lalle rayuwa dai tana da wani asali wanda yake ba Ubangiji ya yi ta ba. Daga cikin waɗannan mutanen akwai mutumin da ake kira Erasmus Darwin. Wannan Erasmus Darwin ɗin, abin da yake kallo, yake hange, shine rayuwa dai da mutum da doki da kare da kura da wancan halittar da wannan ta ruwa ce ko ta dudu ce da aljani da kuwa, duk da uwa ɗaya uba ɗaya ake. To wannan halittar Allah kuma shi ya halicce ta. Cewa life arose from single filament made by God. Wai duk halittu asalinsu guda, wata ƙwaya halitta guda ce, ita ce ta haihuwa sai ta hidda mutane, ta hidda kifaye, ta hidda jakuna, ta hidda raƙumma, ta hidda gizo, ta hidda tsutsa, ta hiddar da fari da sauransu. To daga fara wannan barkatan fa, lokaci bai tsala ba sai da suka zo suka ce su yi mishi gyara, ai ma wannan halittar ba Allah ya yi ta ba. Aka samu Jean Baptiste Lamarck, shi ma ya ƙara ma miyar gishiri dai, bata ji gishirin sosai ba, sai da aka samu Charles Darwin, wani gungumen Bayahudi, ya zo ce Allah bai ba ma shi ya halittun ba. Ya yi littafi da ake kira On the Origin of Species by Means of Natural Selection ko? Wannan littafin da ya wallafa, a cikin shi ne ke tabbatar da cewa ga yanda ga halittar ta bullo cikin waccan, waccan ta bullo cikin wannan, waccan ta bullo cikin wannan, wanda birai da mutane duka uwarsu guda ubansu guda, da kaji da sauransu, kamar fayin da suke faɗa. To daman sun saba da ɗauko wasu bayanai cikin nassosan Ƙur'ani da hadisi, amma sai su kasa fahimtar su wani lokaci, sai su jefa su. Inda scientists suka fara samun asalin cewa wai birai da mutane abu ɗaya ne, sun same shi ne a cikin littattafan Musulunci, kamar littafin Sahihul Bukhari da makamantansu. Idan muka ɗauki littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 3849, daga wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Amru bin Maimun, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce: ra'aitu fil jahiliya qirada, na ga birai a lokacin jahiliya, azzanat, ɗaya daga cikinsu ta yi zina, farajamat ha ma'ahum, farajamtuha ma'ahum ko suna jifanta, ni ma na kama musu aka jefe wannan biranyar. Biranya ce ta yi zina, shina ‘yan uwanta birai sai sun kabita suna jifa, farajamuha farajamtuha ma'ahum, ni ma sai na kama aka jefe ta tare da su. Ba mamaki kenan biran nan suna da wani asali na 'yan adam.
Tunda har suka san hukunce-hukuncen da 'yan adam ke yi, saboda Allah bai aiko ni annabi cikin birai ya karantar da su komai ba. To sai ga kuma Jabir ɗan Abdullahi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, da kuma Abu Sa'id Al-Khudri suna karantar da wani hadisi. Utiyan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam bi dabbin, an zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam da damo, fa ba an ya akula minhu, sai annabi ya kicin naman damon. Wa qala, ya ce la adri la allahu min alquruni allati musikhat, ya ce ban sani ba ko da damon yana cikin jama'o'in nan waɗanda an ka juyar da halittarsu. Ashe akwai mutanen da Allah ya juyar mayar da su halittar damo. To sai annabi ya ce ban sani ba, kila ma damon ne su ne ga sunan. Kun ga kenan akwai alaƙa tsakanin damon da mutane, an juyar da wasu mutane sun koma damo. An fahimci wannan? Bugu da ƙari, muka samu wani hadisi shi ma daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi yana cewa fuqidat ummatun min bani Isra'il. Wata rana an waye gari sai aka ga wata al'umma mai faɗi daga cikin bani Isra'ila, ba a san inda take ba, an rasa su. La yudra ma fu'ilat, ba a san abin da aka aikata da su ba. Yace wala araha illa al-fa'ara, ya ce ni ko ban zaton al'ummomin nan wasu ne face beraye. Bi ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da halittar su ya mayar da su beraye, suna suka ci gaba da rayuwa beraye na, amma idan ka duba jins ɗinsu sai ka tarar da mutane ne. An gane wannan? Ashe an yi juyar da wasu halittu ana mayar da su birai, wasu halittu a mayar da su su koma bera, wasu halittu a mayar da su su koma da mu. Wannan hadisin Imamul Bukhari ya zo da shi a sahih, hadisi na 3305. Imamu Muslim shi ma a sahih, hadisi na 2997, da Imamu Ahmad a cikin littafin shi na Al-Musnad, da dai sauran malaman da suka zo da hadisin. Wanda a ƙarƙashin wannan ne malamai suka tsinci cewa an samu alaƙoƙi masu yawa tsakanin mutane da dabbobi. Akwai lokuta daban-daban da Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da halittar mutane ya mayar da su wasu dabbobin. Wanda kamar yadda yake a suratul Baqara aya ta 65, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala qad alimtumul ladzina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah Maɗaukakin sarki ce walaqad, kuma tabbas ne, qad bi kulli tahqiq, alimtumul ladzina atadaw minkum fi sabti, kun san waɗanda suka yi ta'addanci suka ƙetare iyaka daga cikinku, fi sabti a yinin Asabar. Mutane ne da Allah Maɗaukakin sarki ya hana makamun kifi a yinin Asabar, saboda wata sunna wadda sun ka sunnanta ma kansu cewa su ba su kamun kifi ran Asabar. Aka ce ku je ku yi kamun kifinku, Allah bai haramta muku ba, kada ku haramta makanunku abin da Allah ya halatta muku. Suka kiya. Sai aka ce to izan tunda haka ne an haramta muku, kada ku yi kamun kifi Asabar din. To sai Allah ya jarabce su, ranar Lahadi ka zo bi ɗan kifi har marece baka kama ko ɗaya ba. Atanin haka, Talata, Narba, Alhamisa, Juma'a. Gashi kuma sun dogara ne ga sana'an kifi. Amma ran Asabar da aka hana sai kaga kifi har bakin ganga yana yawo. To sai suka shirya wata dabara, sai su sa tarkonsu na kamun kifi ran Juma'a da daddare. Idan ya kama Asabar, ran Lahadi sai su zo su kwashi. Aka ce kada ku yi ma Allah dubara. Aka yi aka yi da su ba su bari ba. To wannan aikin da suka yi shi a ta'addanci, ƙetare iyaka da suka yi ne Asabar. Fakulna lahum, sai muka ce musu kunu kiradatan, ku zamo birai, khasi'ina, kuna kaskantacci. Shi kuma Allah madaukakin sarki inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Yana ce musu kunu qiradatan fakanu, sai ga sun zama biran kawai. Kun ga ashe an juyar da mutane sun koma birai. Haka ma a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ta samu irin wannan. A juyar da halittar wannan ya koma biri, a juyar da wancan ya koma alade, a juyar da wancan ya koma kaza. To ya Allah wajen aune-aunensu suka samu gawa ta biri, suka ɗibi jins ɗinta suka auda, suka ga kuma jins ɗin Adam gare ta. Sai suka ce oke, ashe kenan tunda haka ne mutum da biri uwa ɗaya uba ɗaya aiki. An fahimci wannan? Tunda an juyar da wasu, su ɗibi damo su gane shi da jins na mutane, su ɗibi ɓera su gane shi da jins na mutane, sai su ce lalle lalle babu shakka da mutum da biri uwa ɗaya uba ɗaya ake, tunda dai ga su an gane su da jins iri guda. To amma duk da haka nan sai ga wani hadisi shi kuma ya kore yiwuwa haka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karantar da mu, yana cewa inna Allaha lam yuhlik qauman, Allah madaukakin sarki bai taɓa halaka wata al'umma ba, aw yu'azzib qauman, ko kuma bai taɓa yin azaba ga wata al'umma ba, fa yaj'alu lahum nasalan, sa'annan ya sanya musu 'ya'ya. Wa innal qiradata wal khanazir kanu qabla zalik. Birai da aladai da aka juyar da wasu mutane sun kasance gabanin wannan lokacin kuma sun wuce. Ashe farko Annabi ilimin bai zo mishi daga Allah ba, don haka yana zaton cewa beraye duk inda ka gansu wasu al'umma ce daga cikin Bani Isra'il. Haka ma ilimin bai zo mishi bai kicin damo, yana tsammanin cewa wata al'umma ce da aka shafi. To amma daga baya da ilimin ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam min indillah, sai karantar da mutane lalle Allah bai taɓa juyar da wasu mutane ba sa'annan kuma ya ƙyale su su haihu. Da an juyar da halittarsu 'yan kwanaki kalila Allah Maɗaukakin sarki zai kashe su baki ɗaya. Sa'annan da za a ƙyale su ma da ba su haihuwa. Ashe kun ga za su ƙare ko? Don haka biran da aka juyar na wancan lokacin kenan babu shakka sun wuce har sun mutu, sai dai in ƙasusuwansu ne aka tono, ba mamaki Allah na iya preserving na ƙashi ko ya ɗauki tsawon lokaci a cikin ƙasa, kila su tono su ga ƙashi gashi da irin siffar ƙashin biri amma kuma a auna, kamar yadda yake faruwa ga wa'annan paleontologist, wanda babu shakka duk mai karatun kimiyya ya ga haka. Sukan je su tono ƙwaƙwalwa ta mutum wadda ta yi kama da ta biri, sai su ce kun gani wannan mutum ne amma kuma gashi kwakwalwar shi tana da kama da ta biri, har ma su zo su zana hoto an sa nama an sa fata a lulluɓe, ka gan shi ya fito kamar biri amma ko mutum ne. To babu shakka duk inda suka samu irin wannan ƙwaƙwalwa ce ta mutanen da aka juyar da halitta su aka mayar da su birai, ita ce suka ɗauko suka yi aune-aune, gashi jins na mutane amma kuma ƙwaƙwalwa ta mi, ƙwaƙwalwa ta biri da kuma sauran ƙasan jiki. Sai su yi amfani da wannan su ce mutane sun taɓa zama birai, sa'annan sun ka rikide sun ka komo mi, sun ka komo mutane. Don da yawa daga cikin abubuwan da suke ciki addini suke ɗebo su. Mutumin su da suka yi imani da shi Nostradamus, babu shakka bincike ya nuna cewa yana da littattafai na addinai tsakanin addinin Christianity da kuma addinin Judaism, addinin Buddha da addinin Musulunci da sauransu, waɗanda yake gudanar da bincike a cikinsu. Akwai abin da suke kira prophecies, wasu maganganu ne da annabawa suka yi, abu kaza zai faru a gaba, maganganu masu ban mamaki waɗanda banci annabawan sun faɗe su kuma sai a ga abubuwan na faruwa. To su ne yake tatuwa yana amfani da su. Sa'annan da yawa daga cikin scientists ɗin sun kofi ka ilimin Ƙur'ani, sun shiga ƙur'anin da hadisan sun yi bincike, duk inda ka baka zato sun shiga sun yi bincike, da sun ga ƙwara idea ɗaya sai su ɗauko sai su ƙara bunƙasa ta.
Kai ko musulmi kana bugun gaba da littafi, amma kuma littafin da shine ake amfani ana kuma yi maka burga, ana yi maka dodon bango. Don haka babu mamaki ya kasance haka ne ta faru gare su. Wannan hadisin da Annabi ya ce ba a halakar da mutane kuma su samu haihuwa ya zo a littafin Sahihu Muslim, hadisi mai lamba 2663, hadisi mai lamba 2663 a littafin Sahihu Muslim. Bisa ga wannan muke iya fahimtar dai ba mamaki duka waɗannan bayanan sun sato wani ɓangaren bayanai ne a cikin littattafan addinai daban-daban, addinin Musulunci, addinin Kiristiyaniti da sauransu. Sai dai sai suka yi musu mummunar fahimta wadda daman suna da wata ƙullalliya a cikin zuciyarsu, suna so su fito da abubuwan da za su saba ma addini domin su kawo wani shinge su sanya tsakanin addini da kuma ilimin kimiyya. A da can farko da addini da kimiyya saƙe suke, abu ɗaya ne. To daga baya suka raba su. Wanda ya fara sanya wannan shingen, the first man to put the demarcating barrier between science and religion, is Charles Darwin. Wannan Darwin shi ya fara sanya wannan shingen, ya yi amfani da irin waɗannan bayanan ya tunƙa ya walwale har ya fito ya ce Allah ba shi ya halitta ba. Har aka cimma ɗaya daga cikinsu wanda ya ce God has no contribution in the creation of man, wani kuma in the creation of universe. Allah bai da wani gudunmuwa da ya bayar a cikin halittar ɗan adam ko kuma cikin halittar duniya ga baki ɗaya. To aka samu wasu scientists suka ce a'a, su dai sun goyi bayan abinda Darwin ya faɗa, suna bisa gare shi, amma kuma ba su yarda da cewa evolution ya faru ga 'yan adam ba. Sun yarda da cewa da kaza da doki da sauransu uwarsu guda ubansu guda, amma shi ɗan adam Allah maɗaukin sarki ya halicce shi, kuma ɗan adam na farko shine Annabi Adam. Daga cikin scientists masu wannan fahimtar akwai wanda ake kira Alfred Russel Wallace. Alfred Russel Wallace yana da wannan fahimtar cewa lalle shi dai ɗan adam bai cikin tsarin evolution, daban aka halicce shi, don shi na ya bambanta da kuma kowace irin dabba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar muna da haka, da cewa duk da ƙabilu waɗannan na ɗan adam dalilin samuwarsu tun wajen halitta Annabi Adam ne. An aiki mala'ika Jibril ya je ya ɗibi nau'in ƙasa daban-daban, ya ɗibi wannan nau'in, ya ɗibi wancan nau'in, ya ɗibi wancan nau'in, ya haɗa. Daga nau'in ƙasa ne mutane suka bambanta, wasu suka zamo farar fata, wasu jan fata, wasu fata kaza. Wanda wannan bai samu kasancewa ba sai cikin zuriyar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sa'annan jins ɗin suka fara aiki, suka fitar da Larabawa, suka fitar da Rumawa, suka fitar da Yajuju da Majuju, suka fitar da wane ne, suka fitar da wane ne, har suka fitar da baƙaƙe mutanen Afirka ko da sauransu. Don haka yan uwa musulmi, babu shakka musulunci ya zo da abin da ake kira evolution, sai dai evolution din ya saba ma nasu. So Charles Darwin da ya zo da wannan nashi evolution, tafiya na tafiya, lokaci na karawa, sai gashi an samu wasu malaman kimiyya a daidai wannan lokacin sun ce ba yanda za a yi mutum ya fito daga biri, kuma ba yanda za a yi wata halitta ta juye ta rikide ta koma wata halitta. Bi ma'ana da suke cewa da halittu cikin ruwa suke, sai wata ta fara ɗan leƙuwa waje, sannu sannu ta saba sai ta fara zama waje, tana haihuwa tana haihuwa, tsawon shekaru da yanayi na canzawa da menene, har ta koma kala biyu, ta ci gaba da caccanzawa har ta koma kaji suka fito, har aka samu dawaki su ma suka bullu, aka samu mutane suka. Wannan bai taɓa yiwuwa.
Abinda suka basuwa shine abinda yake basis ga wannan binciken nasu, ko kuma ce theory nasu, shine mutation. Aka shiga Oxford University, London, aka haɗa duk kayayyakin da ake haɗawa da radiations inda suka cancanta da environment inda ake so a haɗa. Aka ɗibi genes na shanuwa aka yi amfani da shi domin shanuwan nan ta samu mutation, sai ta koma kila wata halitta ta daban. Bayan mutation sai ga ta fito shanuwa, amma kuma duk ahunta sun lalace, sun zama ta zama abin nan gurguwa. Wanda daga ƙarshe shi vice chancellor na Oxford University da kanshi ya fito, bancin dean da kuma HOD sun zauna, waɗanda abin ya shafa sun yi zama, sun yi meeting, ya fito da ansa cewa lalle mutation bai iya samar da wata halitta. Idan ma mutation ya faru a cikin halitta, to wadda za a samar ma za ka ga ƙara na ƙasa ta kai bisa ga ta farko. Ya ce amma sai ga shi halittu na yanzu kuma ƙara bunƙasa suka bisa ga waɗanda suka wuce can baya, bunƙasa ta ilimi, kyawun jiki da makamantansu. Don haka dai wannan labarin na Darwin's yana da alamar tambaya. Sai ga malaman biochemistry sun fito da bincike, su ma kansu ba su yadda da abin da Darwin's ya yi ba. Sun fito sun fi su 10,000, an ba su bincike a cikin abin da ake kira nucleic acid, deoxyribonucleic acid, DNA. Suna bincike ƙarƙashin DNA, suka gano ƙarƙashin DNA akwai wata ajiya can da a ciki wadda ke nuna akwai Allah, kuma Allah shi ya halicci dukkanin halittu. Don haka suka ce su ma ba su yarda da haka ba. Suka rubuta suka ce daga yanzu theory na evolution, na biochemical evolution, has been disproved. Theory ɗin da ke existed shine theory of supernatural creation, wanda addinin Musulunci ya yi amanna da shi, cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ya halitta. Suka ba da report. To da yake waɗanda suke yanzu su ne manya ga duniyar, in kun lura ba su son Allah, ƙasashen Yahudu ne. Sai aka ɗauki binciken aka ɓoye. Ɗaya daga cikin sai ke ba da kuka, ya ce ko da wai a taɓa muna ko a buɗe kwalba ta Maltina a ɗan sha a nuna an ɗan yi murna ga abin da mun ka, ya ce ba yi ba. Ya ce mu kuma za mu fasa kwai, domin ko za mu fito mu bayyana ma duniya abin da ake ciki, cewa duk abin da ake ana ɓata mutane lokaci na cewa ba Allah ƙarya ce ake yi. Wanda wannan yasa suka shi wannan shugaban ya wallafa littafi wanda ya sanya ma Darwin's Black Box, wanda a cikin shi yake fallasar da abin da Darwin's ya karantar. To akwai dai bayanai masu yawa ƙarƙashe da shi ƙarƙashin wannan Darwinism ɗin. To Allah alal aƙalla dai shi Darwin's theory, wanda da shi ne wasu jama'a kwanakin ba da suka yi farfaganda mutane su bar karatun boko, ko da shi ne suka liƙe suka ce mutane su bar karatun boko saboda akwai Darwinism. Muka mai musu da amsa, ba kamata ya su ce a bari ba, musulmi su shiga ciki su yi ilimin da za su kai inda suke gudanar da duka experiments inda ake gabatarwa, su ba da hujja tabbatacciya mai nuna cewa Darwin's theory ba daidai ba ne, sai a soke shi. Sa'annan Darwin's theory aka ce ba law ba ko? Idan an ce theory, ana nufin wani bayani wanda har yau ba a tabbatar da gaskiya ta ba. An idea which is not yet be proved, wadda har yau ba a tabbatar da gaskiyarta ba. Da an ce law, to da abu ne wanda yake tabbatacce, amma cewa da an kai theory, abu na wanda ba a tabbatar ba. Kamar an ce ra'ayin Darwin's, don na karanta ra'ayin Darwin's, na ce Darwin's ya ce babu Allah, yana cuta min da wani abu? Tunda ni na yi imani da Allah. A cikin Ƙur'ani ba na karanta Fir'auna yana cewa ana rabbukumul a'la ba? Ya cuta mini?
Allah Maɗaukakin sarki yake yabo ga waɗanda suke sauraren abin ga yastami'una alqawla, ko suke sauraren zance, fayattabi'una ahsanahu. Bancin sun yi sauraren, sai su bi mafi kyawu. Idan sun zauna lecture ce ana yi musu, sai su kashe kunne su saurara. An zo da Darwin's theory, su aje shi gefe. An zo da abin da ya kauce musulunci, su aje gefe. Wanda ya daidai da musulunci fa, fayattabi'unahu. Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su har ya ce musu ula'ika allazina hadahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryar. Ihin wa ula'ika hum ulul albab, kuma su ne ma'abuta hankali. Ashe ba a ce dole lecture da zaka saurara duk sai ta kasance musulunci ba. Abinda aka ce dai, idan ka saurara ka tace. Yanzu alhamdulillah ana na ana ta making efforts, ana na ana ta making efforts yau da gobe da jibi na ganin cewa an jaye Darwinism. Science na shekara ta na ƙarni na 2000 ko kuma ƙarni na 20, afwan, bai yadda da Darwinism ba, ya yadda da cewa lalle halitta aka yi. Wanda daman George Bernard Shaw a 1986 ya faɗa musu gaskiya, ya ce duka wannan tsalle-tsallen da za a yi na kimiyya da fasaha da menene, gama shi za a yi su dawo musulmi ga baki ɗayansu. Wanda suka ce shine great philosopher and thinker of this century. To ya ce musu lalle gama tsalle-tsalle za a yi ga baki ɗaya a tabbatar da cewa Allah shi ya halitta. To sai gashi ko bincike a America ya gano cewa we are living in past. Rayuwar da muke yi, wani ya halicce mu kuma shi ya tsara mana bisa ga kaddarar da ya aza mana ce muke rayuwa. Kuma wannan ya kawo shi experimentally, ya proving nashi gaban society din da ya kamata a yi a gabatar ma wannan. Yanzu haka yana nan bisa ga teburi na shawara wanda ake tunanin hanyar da za a jefo shi cikin syllabus na karance-karance na yau da kullum, saboda ko magana ce wadda an tabbatar da ita. To musuluncin dama Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi, ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Za mu yi ta gwada musu ayoyinmu a cikin sarari. Menene sarari? Space, universe, daɗa cikin ruwa ne ko sama ne ko cikin ƙasa ne. Fil afaqi, sai aka zo da shi jam'i na ufuk domin a nuna sararin ba guda ba ne. Wa fi anfusihim, da kuma cikin jikunkunansu za su yi bincike, kamar yadda 'yan biochemistry suka gano cikin cell akwai abin da ke nuna cewa akwai Allah. To za su ci gaba nan binciken hatta ya ta bayyana lahum annahu alhaq, har sai ya tabbata gare su cewa Qur'ani gaskiya ne. Kuma kamar yadda na gabatar da bayani, ga waɗanda suka ɗauki kwamfuta suka jefa Qur'ani a cikinta. What is the probability that the author of this Quran is man? Kwamfuta ta nuno musu digit, wanda digit ɗin idan aka yi reading nashi zai kuma impossible. 0.0000000 har guda 12 sannan 1, wanda da ya kai 0.00 ya shiga range na impossible. Don haka bayyuwa a ce mutum ya yi ƙur'ani. To ba wai ƙur'anin suka sa duka ba, one angle in the Holy Quran shine suka auna haka, wani ɓangare ne na ƙur'ani kawai. To sai suka ɗauki Bible suka jefa ciki. Digit ɗin ta basuwa sai ta nuna cewa very much possible, ƙwarai ko yake yiwuwa a ce mutum ya yi shi. Sai aka ɗauki cewa to sama da ƙasa, rana da wata da taurari, da position na kowanensu inda aka aje shi da ya cancanta da sauran halittu aka jefa. Miya probability ɗin cewa ɗan adam ya yi su? Sannan miya probability ɗin cewa ɗan adam ya ƙur'ani? Sannan wani na ya fi kusa a ce ɗan adam shi ya yi shi? Kwamfutan ta nuna digit na kowane, sa'annan ta ce ya fi sauƙi a ce mutum shi ya yi ranar nan da wata da taurari da sama'u ɗin nan da kuma ƙasa da abin da ke cikinta, bisa ga a ce shi ya yi Wannan angle guda na Ƙur'ani, ba Ƙur'anin dudduka ba. So kun ga musuluncin ala ayyi halin yau da gobe kullum ƙara samun tabbatuwa yake yi, a hankali a hankali suna dawowa. Don shi ne the greatest challenge of the 21st century is Islam. Spirit of Islam in the West. Yadda musulunci ke yaɗuwa a ƙasashen Turai shi babban ƙalubalen da suke fuskanta. Sun yaƙe shi a wasu ƙasashe, amma kuma yana bullowa cikin ƙasashensu. Ga masallaci nan za a gina na musulunci kusa ga White House ko? A America, United Nation, gashi za a gina babban masallaci. Fada ake ta yi. Constitution nasu shi ya ba da right, akwai right of religion and thought, freedom of religion. Ƙarƙashi ne kuma sun sai fili, sun je duk takardar da ake sun yi, suna son su gina masallaci. Wanda da haka da haka wata rana za ka ga idan an shiga White House sai an fito an yi sallah, sa'annan a koma ci gaba da aiki. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu kuma ya ƙarfafa muna da addininmu. Wannan yana daidai da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tulu'u shamsi min magaribiha, cewa rana za ta huɗu daga mafaɗarta. To a hadisan Annabi, kamar yadda ne bayani, hadisan sun fito ƙarara sun nuna huduwar rana daga mafaɗarta kala biyu ne. Akwai wanda wannan ranar da muke kallo za ta huɗu daga mafaɗarta, wanda tuni sun yi bayani cewa a wasu duniyoyin ma har rana ta hudo musu a mafaɗarta, kamar duniyar Mars, a rana ta hudo daga mafaɗarta. Sauran wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta ko ita ma sun ce tana nan kusa, ba da jimawa ba ranar za ta hudo mata. Ma'ana ta biyu, Annabi ya ce ranar za ta hudo daga mafaɗarta, amma ba wancan ba. A daidai lokacin da ranar za ta hudo daga mafaɗarta, ana cikin wani zamani ne da duniya za a bar amfani da takardu a kama amfani da memory. Alhafaza manzon Allah ambace shi memory da computers. Kusan Annabi tun a lokacin shi ya san da cewa za a yi computers. Wallahi hadisi ne ingantacce. To kun ga yanzu ana cikin transition, lokacin da ake watsar da takardu, bankuna sun aji amfani da takardu, ana amfani da me? Computers. Makarantun ne, jami'o'i, ko ina yanzu everything has been computerized, ko menene cikin computer yake. To ana irin wannan zamanin ne addini zai ɗauke daga inda aka saba ganin shi ya koma inda ba a saba ganin shi ba. Shine ma'ana rana ta huɗu daga mafaɗarta, addini ya huɗu daga ƙasashen Turai inda ba a saba ganin shi ba. A kullum safe suna da mutum 600 ke musulunta, kamar yadda ainihin minista na harkokin cikin gida na Amerika ke faɗi. Bugu da ƙari, Bilal Philips ɗan Amerika ne haifaffe, ya rubuta littafi ya ce aƙalla kullum ana samun mutum 300 waɗanda suke musulunta a ƙasar Amerika. To haka al'amari yake kasancewa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu ya kuma ɗaukakar da addinin musulunci, ya ba mu ikon kasancewa cikin waɗanda suke yin addini na gaskiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.